Kauniyar Kaddara, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ba shi bane mama, ai na ce dai na haƙura wannan, amma yanzu dan tsabar wulakanci shine ya ƙara kwaso min ƙannansa da wata yarinya da ban san ma meye alakar sa ba aka kawo ba tare da ya sanar min zuwansa ba. Mama ta faɗa tana murmushi da girgiza kanta. Sai da ta gama yi ma Fara kallon nazari na kusan sakanni 40 kafin ta gyara zamanta da kyau. Fara, anya ko kin san me kike yi? Ga ki dai mace mai tarin ilimin addini da na boko, wayayya wadda Allah ya mabaiwa kala-kala da ni'imomi, sai dai kuma sha-sha-sha ce ke. Wai sai yaushe zaki daina biye mahindata da Zakiya ne? Fara, kin san ko muhimmancin nuna darajar dangin miji da mutunta su ga miji kuwa? Ko dan kina ganin kullum Hindata na aibanta dangin Abdulmutallab shi yasa yake zagin su kamar marasa daraja a idanuwanki? Bara na faɗa miki gaskiya idan zaki ɗauka. Hindatu mahaifiyarsa ce, zai iya jurewa ya shanye ya kuma ya haƙuri akan duk wani tarkace da za ta jingina ga danginsa da shi ko da yana jin zafin haka. Ke ko matarsa ce, duk da kina ganin ku jini ɗaya da kuma fawar da kike samu ga mahaifiyarsa zai iya ijiye ku akan su wallahi. Shin ba za ki gode ma Allah da ni'imar da ya miki na samun miji irin Abdulmutallab ba? Idan kuma kika yi wasa za ki yi nadama a lokacin da guri ya ƙure miki, ki kuma rasa samun damar gyara komai, saboda zuwan wannan yaron kawai ya isa ya nuna miki gudan halinki yasa ya guji ya faɗa miki ki sanar ma mahaifiyarsa ta hana shi. Kin ga kuwa sai ki kawo dawo hankalinki da irin masu halinki. Dan mata da yawa suna da wannan banzan halin, shi yasa da yawa duk sanda mazan suke masa sai ki ga yana raguwa har ya fara tunanin ƙaro masa abokiyar zama, ko da ko babu haka a tsarin su. Ni na san babu wani ilimin zama da miji da baki da shi Fara, dan kuwa idan da dama ma sai dai ki koyar da wasu. Amma tun zuwan kaninsa gidan ku kin watsar da komai na ingantacciyar rayuwar auren ku, kin mai da hankalinki wajen kawo ƙararsa kullum da kushe danginsa da nuna kyamatarsa kasancewa. Anya ba kya tunanin cewa akwai matsala? Ba kya tunanin hankalinsa zai iya fara karkata bisa ga ƙudurin dangin nasa? Yanzu fa ciki ne da ke, amma ki duba ko a jikinsa yadda ya nuna murnarsa da farin cikinsa akan wancan cikin da kika samu ya zube, bai nuna ba akan wannan. Ba na ma tunanin ya sanar da kowa a cikin dangin nasa, tunda dama wancan karan hana shi faɗa musu kuka yi, wai sai dai su ji kin haihu. Sai gashi baki haihun ba kuma saboda Allah ya rubuta cikin ba zaunanne bane ba. Wallahi ki dawo hayyacinki, ki dawo da ingantacciyar rayuwar aurenki kamar farko, domin ci gaba da danke zuciyar mijinki. Duk wannan gantal da shirman naki babu inda zai kai ki sai koma baya a gare sa, dan kullun sabbin halayyar ki ta shi tauraron ki yake yi a wajensa. Ki dinga daurewa wajen danna wannan zafin kishin naki da kika gada ko don tsare martabarki. Wallahi duk yanda kuke zaton kuna da kishi na damun ku na shanye, amma tun da na yi haƙurin zama da kishiyoyi har biyu a lokacin rayuwar aure na, ya kamata kuma ku saduda, don rayuwar ma nawa take ne baki ɗaya. Daga ran da Ubangiji ya buƙaci ganin ka dole ka amsa kiransa, ko ka shirya ko baka shirya ba. Duk wata dukiyarka da suna da ilimi da mulki da nasaba da koma me da kake takama da su ba za su amfanar da kai da komai. Dan wallahi idan Hindata ta dawo in jikin kira wayar ta akan wata matsalar danginsa, da kaina zan saka Abdulmutallab ya ƙara aure. Da sauri Fara ta dago ta duba mama, idanuwan tana kawo hawaye. Mama ta ce, kalle ni da kyau, da gaske nake yi, dan ko ita Hindatun sai dai ta zama yar kallo bare ke da kike a matsayin ya. Idan za ki je ki kama kanki, ki je ki kama su kafin na saita ki a layin da ya dace da ke, tunda ke shashasha ce. Shin gata hauka ne ma kenan? Cikin kuka Fara ta ce, to amma mama shi ma idan ya zo ki masa faɗa ya daina min ihu, ba na so. Sannan ya daina nuna min kamar danginsa sun fi ni a wajensa, tunda ni ma dai yar uwarsa ce kuma jininsa mafi kusanci. Na ji zan masa, amma sai na ga gyara daga gare ki sannan. Insha Allah zan gyara kuma zan yi duk yanda kika ce. A karan farko mama ta yi murmushi da kamo hannunta jikinta ta ce, yawa ko ke yar albarka, amma dukkin wani susu ta kanki tamkar wata shashasha wadda bata san ciwon kanta ba da mutuncinta. Kar ki sake ki yi sakin da Abdulmutallab zai kukace miki, dan zaki dawwama a dana sani har ƙarshen rayuwarki kuwa. Kanta ta jinjina ma mama cike da jin daɗin nasiharta, tana kwantar da kanta a bisa cinyarta. Sake kwantar da murya mama ta yi da lallashinta sosai, ta ƙara mata shawarwari, sannan ta saka ta tai wanka ta shirya. Ko breakfast ba ta yi zaman yi ba ta kamo hanyar dawowa gida, zuciyarta far tsare-tsaren dawowa da martabar aurenta daga yau kamar yadda take a da kafin zuwan Khalifa da ya susuta ta saboda rashin son ganin dangin AK raɓa da shi bisa huɗubar mamma. Shigowar ta gidan ya yi daidai da dawowar Khalifa daga Yomis Take Away da ya fita yi. Kamar ko da yaushe shine ya gaishe ta saboda halinta na sannu na isa. Ko da ta shigo gidan ta kalli ko ina sai ta gaya mata yadda take son tsaftarsa, duk da an cika mata shi. Dan Fara mace ce mai tsafta, sannan duk wani abu da mace ke yi dan ganin ta faranta ran miji Fara ta iya shi. Matsalar ta kawai zafin kishi da hawa kan karatun su manakin danginsa. Dan tun da Khalifa ya zo gidan da Ta daina ma'adanan mafi yawan abubuwan da take masa na kulawa. Ita burin ta kai Khalifa ya bar mata gida, shi ko ya fita taurin kai ya kunnen uwar shegu da ita. Samun komai yadda take so ya sa ta bata yi korafi ba, ta shigo cikin kama kai da tsare gida ta gaida Hajiya Iya. Yadda take cika da batsewa ya sa su masu Jamal gaishe ta suna ƙoƙarin kama kansu. Ko kaɗan Hajiya Iya bata nuna mata komai ba, ta karɓa mata gaisuwar ta har da su tsokana ba tare da ta kula tsokanar da Hajiya Iyan ke mata ba. Tana faɗakin yake tana hararar Zinnira da ƙudurta abubuwa masu yawa a kanta, don har cikin ranta tana jin kishin zamanta a gidan fiye da su Bahijja. Ba komai yasa ta jin sassauci akan su Bahijja ba sai sanin uba ɗaya suke da yake, babu wani maganar aure a tsakaninsu, sai dai kishin cika mata gida da suka yi. Zinira kuwa ta san babu uwar da suka haɗa ma da na shaƙiƙanci, shi yasa take jin zafinta. Ita fa saboda shegin kishinta ko ƙawayenta bata yarda su raɓe ta ba balle su zo mata gida. Ta fi ganewa a yi chatin ko waya, ta fi sauƙi yar nesa nesa. Su ma fahimtar ta yasa su janye jikinsu gare ta suka bi ta yadda take so, duk da wasunsu ma sun yi aure. Tsaron nata kuma bai sa wasu a cikin su gagarar bibiyar mijin nata ba a can waje ba tare da saninta ba. Dan ma shi yake din na ƙoƙarin taka masa birki dan ba ɗaukar wargi ko shirme yake ba, shi ma din aƙidarsa ta yi yawa. Tsaye ta sami gaban Mido yana fesa turare, ta bi shi da kallo cike da so da ƙauna da kishin sa mai yawan gaske, wanda ita kanta bata san adadinsa ba. Yayi kyau cikin fit suit nasa. Ga abu mafi soyuwa a gare ta tare da shi shine kwantaccen sajensa da sumar kansa. Tana nan daidai misali, duk da ya ji shigowar ta bai fasa abin da yake yi daga wannan turaren, ya gyara zaman tayi dinsa sosai da kwantar da sajensa, sannan ya juyo gare ta yana zuba mata manyan idanuwansa masu cikar gashi da haske, ga su da kwarjini, masha Allah, tamkar ba namiji ba. Haddace kowane kalar kallonsa da ma'anarsa ya saka ta risnar da kanta kasa. Kafin ma ya magana ta ce, "I'm very sorry, ba da niyyar kwana na je ba, zazzaɓi ne ya rufe ni a can, ka tambayi mama ma." Janye idanuwan nasa kawai yayi yana girgiza kansa, ya ɗauka agogonsa ya hau ɗorawa ba tare da ya ce mata komai ba. A hankali ta tako gare sa tana kama hannu da ɗage wanda yake ƙoƙarin ɗaura agogon da shi. Sakar mata yayi babu musu, ta karasa saka masa, ta sake ɗaukar wasu kalolin gwangwanayen turaren ta fesa masa tana ɗan murmushi, kafin kuma ta rungume sa cike da so da ƙauna. Ajiyar zuciya suka sauke a kusan tare, ya lumshe idanuwansa da zagaye ta da hannayensa, shi ma yana lumshe idanuwansa. Dan da gaske shi ma yayi kewar tata tunda suka dawo daga Nanja take kwantar da hankalinta waje guda ta natsu kullum da shirman da take tashin musu da shi a gidan. Dan ma wani abin tana shakkar sa, shi yasa take tsoron aikatawa. Fatanta da addu'ar sa shi dai dama a kullum Allah ya gyara ta ta koma faraɗinta da ya sani ta baya mai tattalinsa da son farin cikinsa a koda yaushe. Dagote yana mai tsare kyakkyawar fuskarta da kallo mai cike da ma'anoni masu yawa. Ke baki gajiya da kai ƙarar mutane kullum wajen iyayenki? Cikin marailaita murya da shagwaba, duk da ranta fal yake da tsantsar takaicin zaman ta Hajiya Iya gidan, ta sake narke masa. Ai dai na ce ka yi haƙuri, kuma kai ma ka san a yanayin da nake shi yasa nake shiga saurin fushi. Kansa kawai ya ɗan rausayar yana sauke idanuwansa akan cikinta, sai kuma ya ɗaura hannunsa saman cikin tare da rankwafa ya sumbace sa, sannan ya ɗago. Dole ne in zo ne ma bebi nan gargaɗi ya bar rikita min ke, kina bani ciwon kai. Karan farko ta yar dariya da sake rungume su tana mai jin tsananin daɗi, don tunda ta samu cikin nan bai taɓa nuna kulawarsa kamar ta yau ba. Ko don ta kasa kwantar masa da hankali ne oho, don wancan cikin da ya zube lokacin da aka sanar masa da samuwarsa tamkar zai yi hauka don daɗi. Ya biya ringa tattalinsa da nuna zakuwar ganin ya fito duniya, da ya zube ɗin kuwa har da su kwallaye. Ya biya shiga damuwa sosai, sai zuwan Khalifa gidan ne ya saka shi komawa normal life ɗinsa, yayin da ita kuma suka fara samun matsala daga nan. Shi ma karamar dariyar yana ɗago ta, "Kin ga, bari na je mu gaisa da su Granny, ina da meeting 11 a.m." Duk da zuciyarta ta sosu da zancensa, sai ta daure ta kanne, ko ba kuma an ci mata lokaci ai tun daga shi lokacin ta sai ta raba da su. Da ba sa gidan ko ita ce za ta kasance da shi har lokacin fitar tasu ta cika. A tare suka fito idan ta yi alkawarin sai dai su ci lokacin nasu tare, ita ma dan ba za ta bar musu ba. A dining suka iske su Hajiya Iyan za su yi zaman karyawa da abincin da Kalifan ya je ya siyo. Mai aikin fara kuma ta shirya musu shi a dining, tamkar a gidan ake girka shi. Khalifa na daga tsaye bayan Girani suna magana da shi, fita zai yi. Jiyowa ya saboda jin kamshin turaren yayin nasu da takunsa da baya boyuwa ga duk wanda ya san shi. "Barka da asuba yayanmu," ya faɗa daidai suna karasowa wajen. Hannunsa yake ya kamo cikin nasa yana faɗin, "Halan yanzu ka tashi kake kiran asuba, likita?" Fuskar Khalifa da murmushi ya ce, "Ai ni har ma fita na yi na ga gari yayanmu, kai ne dai kake tunanin yanzu na tashi shi yasa na faɗa." Kafin yake din ya ce wani abu, Gire ne da ke kallon sa cike da jin daɗi da sha'awar yadda shakuwarsa take wanzuwa cikin kankanin lokaci Ta ce, "Ni na ma zata yau ba zai fita ba, ganin har wannan lokacin bai fito ba, bayan kuma na san sa shi baya saba lokaci." Kallon sa ya maida ga Hajiya Iyan tare da jan kujerar kusa da ita ya zauna. "Yau mutan kawai nake da shi gire ne, shi yasa na koma barci bayan sallar asuba. Ina fatan kin tashi lafiya." "Lafiya lau na tashi, sai dai waɗannan akunayen da suka cika ni da surutu jiya." "Ai ke ce kika gayyato su," ya bata amsa idan suna sauka akan Zinnira da ke fesin kujerar da ya zauna. Tun zuwan sa wajen ta yi kasa da kanta tana juya cokalin hannunta cikin abincin da san ba daɗi yake mata ba. Wai a hakan ma sai da Khalifa ya zaɓo musu wanda ya san za su iya ci su ji daɗin sa, tunda ba saba suka yi da abincin nan ba. Janya idanuwan sai yi cike da basirwa yana ɗaukar ti ɗin iya Hajiya Iya ya fara sha. Hakan ne ya ba ma Jamal damar fara gaida shi, sai Minal ma ta gaishe shi. Ita ma Bahijja haka, Zinnira ce ƙarshen gaishe san ba tare da ta yarda ta kalli inda yake ba. Dukansu amsa musu yi kamar yadda ya saba, cike da rashin sakewa. Hakan da ya yi mafara da ke bayan sa tsaye daɗi. Sai wani kasaitaccen murmushi da ɗora hannunta kan kafaɗarsa tana sake matsowa jikinsa. Cike da yanga da kasaita ta ce, "Za ka ci wani abu ne a nan ɗin?" "No, shayin gida ne kawai ya ishe ni." Daga haka ya mai da hankalinsa kan Hajiya Iya ya fara magana ƙasa ƙasa ba tare da kowansu ya ji me yake faɗa ba. Hakan kuma sai ya soki zuciyar Fara ta bar wajen fuska a haɗe. Khalifa ya danna dariyarsa da ƙyar. Tana gab da shigewa ya ce, "Kun gani kan bara na wuce school, zan yi latti." Dagowa yake ya dube sa. "No, ka jira na kammala mu wuce tare, kusa da school ɗinku zan je nima." "Ok, na gode yayanmu," Khalifa ya faɗa yana jan kujerar da ta rage ta dining ɗin ya zauna. Farako da ke ƙoƙarin shigewa ɗakin jin zancen nasa ya saka ta dakatawa, kamar za ta jiyo, sai kuma mai ta tuna oho mata, ta ci gaba da tafiya har ta shige ɗakin ta tana taunar lips ɗinta na ƙasa da ƙarfi. Sosai zamansa shi da Khalifa a wajen ya saka Zannira shiga takura. Gara ma Khalifa tana ɗan sakewa da shi, amma wannan shugaban tsare gidan da kasaitar gaba ɗaya tare mata iska yake idan yana a waje. Sai dai kuma takan tsinci kanta cikin jin daɗi don tana kallon Little ɗinta tattare da shi. Yanzu ma murmushi ta sake a bazata saboda faɗo mata a rai da Little ya don hutun nan na kwanaki 4 da ta yi ba ƙaramin shakuwa ce ta sake shiga tsakaninta da yaron ba. Har ya kai tana jin kamar ta ɗauko sa su taho tare. Aike da sarai ya ga murmushin nata ya ɗan kafe ta da idanunsa kanni a kaikaice ya ɗauke kansa. A ransa ko tambaya yake ko me ya bata shiga oho, bai da mai bashi amsa, don haka ya miƙe da yin ɗan hagin Hajiya Iya ta gefe ya sumbaci hannunta da ya kamo. "Ki min addu'ar cin nasara. Dan zama na zama ne mai muhimmanci, zan je gire ni," ya ƙara maganar idanuwan sana faɗawa cikin na Zinnira da ta ɗago a bazata. Yanda ya juya idanuwan da wani salo ya saka ta saurin maida nata ƙasa ta sanar da zuciyarta na matuƙar harbawa. Kasancewar babu wanda ya lura da abin da ya faru suka raka shi da addu'ar samun nasara har su Jamal. Zinnira dai akan labba ta fusgo ta addu'ar da ƙyar ta furta. Hanyar fita ya nufa yana saka rigar sanyinsa a saman suit ɗinsa, a fuskarsa ɗauke da wani ɓoyayyen munafikin murmushi. Suna ficewa Zinnira ta saki ajiyar zuciya, a take su Jamal duk suka kalle ta. Hajiya Iya kuwa ta saki wata 'yar dariyar da ta ba su mamaki ita ma. Sai dai ko da suka kai ma duban su sai da suka gama ita da su Bahijja suka gyara wajen domin taimakawa mai aikin da suke ganin kamar aikin gidan ya mata yawa saboda karuwarsu. Yau ma dai hirar suka sha tare da kakarsu. Daga ƙarshe Zinira ta ba mu Hajiya Iya tsarabar maman Sadiq tare da saƙon zungureriyar wasiƙa da bata san ta mecece ba ita ma. Hasali ma sai yanzu da ake buɗe kayan duk suka gani. Jamal ya ɗauka zai buɗe, Hajiya Iya ta girgiza masa kai da amsa. Babu musu ya bata, ko da ta amsa ita ma sai ta miƙe ta je ta adana ta dan tana ji a ranta abu ne mai muhimmanci a ciki. Maman Sadiq ɗin ta rubuto. Dan dama ɗazun da suka waya da Baffa yake sanar mata abban sa Sadiq ya sanar masa yana son ya bashi lokaci zai je har gida su yi wata magana mai muhimmanci. Amma shi yana ta juya abin a ransa da tunanin wace magana ce haka, shi yasa ma ya sanar mata. To a yanzu ganin wannan wasiƙar ya saka ta jin maganar da abban zai faɗa wa Baffa lalle tana da alaka da takardar kenan. Wannan hasashen ya saka ta adana takardarsa sai ta nutsu sannan ta duba idan dan ita ma ta yi karatun boko duk da ba mai tsaho ba ne a wancan lokacin, iyakarta ma firamare aji 5 aka aurar da ita. A ɓangaren Fara kuwa tabbas a cikin tsananin tashin hankali take, tana ƙoƙarin dannewa ne kar a samu matsala, amma lalle zuwan waɗannan yaran gidan nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Dan ba wai zuwan nasu ba ne kaɗai matsalar ta, wannan ita ce daidai gabar da za ta nisanci gidan nata da mijin mata koma zaman Morocco saboda killace boyayyen sirrin su. Dama shirin yanda za su saka AK mai da Hajiya Iya Najeriya suke yi da zaran mamma ta dawo a China. Sai gashi kuma wasu sun karu, gashi bata ma san iya adadin kwanakin da za su yi ba, bata kuma san ran da ita ma mamma za ta dawo ba. A take hawaye masu zafi suka sulalo mata, ta jawo wayar ta domin ƙara gwada kiran Anti Zakiya. Tun jiya take neman ta amma wayan ya ki tafiya.
Ta tura mata sako babu reply, yanzu ma dai switch off. Na shiga uku ne Fara. Anti, ina kika shiga ne dan Allah? Ta faɗa a fili hankalinta na sake tashi. Har za ta yi wurgi da wayar sai wani tunani ya zo mata. Cikin hanzari ta shiga fara neman babbar diyar Anti Zakiya. Cikin sa'a ko sai ga ta ta shiga. A take bakinta ya washe da murmushi. Ta ja wani dogon numfashi ta fesar da ƙarfi. Ana daga wayar ko amsa sallamar yarinyar bata yi ba ta ce, "Amira, ina anti?" Cike da shugaba Amira ta ce, "Anti tana ɗaki, yanzu suka dawo daga Neja ita da daɗi." Neja kuma? Kin ga, taimaka ki kai mata wayar. Amira ta nufi ɗakin mamanta tana ci gaba da ma Fara surutun da ba fahimta take yi ba, san burinta kawai ta ji muryar anti. Assalamu alaikum auta. Maryam anti Zakiya ta katse mata tunaninta ba tare da ta amsa sallamar ta ba ta fara magana. "Anti, ina kika shiga ne kwana biyu? Damuwa na nan za ta kashe ni, lokacin mutuwa ta bai yi ba. Wallahi akwai matsala babba anti, muna kukan targaɗe ga kuma karaya ta samu." Babu shiri anti da ke kwance tana hutun gajiyar da suka kwaso a hanyar Neja ta miƙe zumbur tana ma Amira nuni da ta je. Ko da Amira ta fita ƙofar ɗakin ta murza maki kafin ta ce, "Auta, me ya faru? Kin sa zuciyata na neman bugawa wallahi." Wallahi anti ni tawa ma saura kiris ta buga. Mu da muke burin tafiyar tsohuwar nan jiya sai ga wani hudun sun karu, har da shegiyar yarinyar nan da ta ture na ji ciwo. Anti, kin san fa wannan matan ne. Ya kamata na taho nan ko na je Maroko. Kin ga na tsiki mun bayani yanda zan fahimta Fara. Wai yan gidansu ne suka sake zuwa nan London din? I, ta bata amsa tana jin numfashin kuka kafin ta faɗa mata duk yadda suka yi da shi akan zuwan su Zinnira. Ita ma kanta antin hankali tashi ta ce, "Aiko ba zai yiwu ba Fara, kin san dai wannan shine wata na biyar da samuwar cikin ki, ya kuma zama dole ki bar London dan Abdulmutallab ba mahaukaci ba ne ba. Yanzu babbar matsalar mu da mamma ba ta nan, amma na tabbata ita ma ai lissafin cikin naki na a ranta ba za ta wuce satin nan ba za ta koma nan London din. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ja ya fahimci wani abu ko ita tsohuwar ta fahimta." Anti, ta ya zan kwantar da hankali na? Wallahi na mungun tsanar yarinyar nan da har yanzu ban san alakar sa ba. Dan ina ji a jikina akwai aure a tsakaninta da shi ne. Ki da Allah rufe mu mutane baki, wai ke Fara wace irin banzar yarinya ce, ana ga yaƙi kina ga kura. Ki fuskanci abin da ke da muhimmanci a gare kin wani zauna tunanin kishin banza da wofi akan yarinyar da kila ma bata ishe sa kallo ba. Ta yayi miki yana son ta ne? Haba dan Allah, kishin nan duk muna da shi mu ma dan ya zame mana tamkar gado, amma ke kam naki ya fara zama na hauka dan kina gauraya shi ne da zargi. Inda Abdulmutallib zai ƙara aure na tabbatar da tun sanda ake dabin ya ƙara, tun da baki haihuwa da ya ƙara din. Amma yanzu ki mai da hankali wajen abin da zai kawo miki mafita, kina wa mutane shirme bayan ke da bakin ki kin ci yarinyar ba ma ta wuce shekara 17 ba. Uban mi zai yi da sa'ar Amira shi da ke da ke? Ni kin ma bani haushi wallahi, sai an jima, ta ƙara maganar da yanke wayar. A fusace ita ma Fara ta yi wurgi da wayar ta, ta zuciyar na mata zafi da maganganun antinta. Me laifinta idan ta yi kishin mijinta? Ta yaya za ta kasa fahimtar ta bayan ta san ƙudurinta waɗancan mutanen akan ta? Kila ma da biyu suka ɗauko yarinyar suka ijiye saboda mijin nata. Su dan ba su san halin wannan munafukar tsohuwar da ke nuna kamar bata gane komai amma tsab idan ta buɗe yake. Na ta zama ta iya cewa a wajen ta yake ya gado nuna halin ko in kula akan abu ko da kuwa yana sani. Haka ta ci gaba da kai kawo a ɗakin har tsawon lokaci duk da tana jiyo motsinsu da hirarsu a falo ta ki fita. A ɓangaren su Hajiya Iya kuwa babu wanda ya damu da rashin sake ganin Fara a gidan, hirarsu suka sha yau ma. Sallah kawai ke tashin su har Khalifa ya dawo musu da abinci, shi ma ya zauna aka ɗaura hirar da shi. Babu jimawa shi ma yake ya dawo gidan. Ko da ya shiga yayo wanka shi ma dawowa ya cikin sa ya zauna ransa fes da farin cikin ganin sa cike da gidansa. Abin da ya ta fata da mafarkin gani a shekarun baya amma hakan bata kasance ba sai yanzu. Duk da ba saka baki yake a hirar ba, sai ya ga dama zaka fahimci yana tare da jin daɗin zaman. Hasali ma aikinsa yake ta faman yi a laptop kamar baya a wajen, dan shi ma rashin ganin gilmawar Fara a gidan ya sa shi tunanin ko bata nan. Sai kusan gab da magariba sai ga ta ta fito da alamun barci ta tashi sosai yake binta da kallon mamaki, ita ko ta yi kicin kicin da fuska cike da takaicinsa. Kina har ta kai ya dawo gidan ba zai neme ta ba saboda yana tare da yan uwansa. Ba tare da ta yi magana ko kula gaisuwar da Suminar ke mata ba ta juya ta koma ɗakin ta, hawayen takaici na zubo mata. Da kallo duk suka bi ta har ta shige. Fuskar tana nuna alamun ɓacin rai ya ce, "Dama tana gidan?" Babu wanda ya iya bashi amsa a cikin su jama'a sai Hajiya Iya ta ce, "Ni ma duk da suna ta fice ai, dan tun da kuka bar gidan nan wani cikin mu bai ji ko motsin ta ba. Lafiya kuwa take Modibbo? Ya kamata ka je ka je." Mai da kansa yayi ga aikin sa yana gida ma Hajiya Iya kai kawai, dan shi ba zai so dan sauran mutuncin sai ya karasa zubewa a idan su ba.
Cikin son danna takaicinsa da son rufe asirin ta ya miƙe yana faɗin, "Ina ga ko jikin nata ne babu daɗi. Gireni, wannan bebin naku na ba mata ta wahala, ya kamata ku tsawatar masa." "Kai kai Modibbo, kana nufin ciki ne da ita?" Hajiya Iya ta faɗa cike da zumuɗi saboda jin furucinsa. Ƙayataccen murmushi ya saki yana kallon ta, hakan da ya saka su Bahijja miƙewa suka hau murna da rawa. Inda suka yi din sai ya saka shi jin ƙarin daɗi a cikin rai. A bazata suka haɗa ido da Zinnira da take murmushi har haƙoranta na bayyana. Ita dai tana daga zaune bata tashi ba. Saurin mai da nata idanun ta ya ƙasa, tsigar jikinta na tashi dan yanda ya murmushin ba ƙaramin sake fidda kamanninsa da Little ya ba. A hankali shi ma ya janye nasu da raba su da wucewa zuwa ɗakin fara, ya bar su Hajiya Iya na jero godiya ga Allah da kirarin farin ciki. Khalifa da Zinira na amsa mata da amin. Don su Bahijja shirman da suke na murna yasa ba jin mi Hajiya Iya take faɗa suke ba. Sai da suka bari ya ja wasu 'yan mintuna da shiga sannan suka miƙe suma domin zuwa duba ta. Sallama suka fara yi, ya amsa musu da cewar su shigo, sannan suka shiga. Kusan Zinnira ce ƙarshen shigowa. To mahi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.